To dan adam ya kamata ashe ka gaya wa kanka gaskiya. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Ya ku mutane, idan har kun kasance kuna shakka akan wani al'amari na cewa za a rayar da ku bayan mutuwa, to fa ku tuna, ku sani fa cewa dama mun samar da ku ne daga turbaya, daga ƙasa muka halicce ku. Ashe wanda ya samar a asali da babu, me ya fi wahala, samar da babu abin da babu shi tun farko ko kuma ƙara bijirar da shi? Menene ya fi wahala? Inda zai ba da wahala, to shine samarwa daga babu, ba wai sake rayar da wannan abu bayan babu shi ba. Wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Tsarki ya tabbata ga Allah, dubi yanda ya samar da kai mataki bayan mataki, hawa bayan hawa, yanayi bayan yanayi, cikin yanayin raunin da ba wanda ya iya sai iya amfana maka wani abu a wannan rauni. Kai kanka baka san kanka ba, ballantana ka amfana wa kanka. To kai da aka samar da kai a wannan stages, a wannan mataki wanda yake cike da nuna isa da izza da buwayar Allah, kai ne kake da bakin wani taurin kai, kai ne kake da bakin kafirci, kai ne kake da bakin da zaka zo kai inkarin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Shi yasa wani idan ya ga yana da iko, yana da mulki, yana da dama, yana da wayo, yana da dabara, yana da jama'a, yana da kuɗi, yana da lafiya, sai ya ɓata. Yana ɗaukan kansa wani abu alhalin shi ba komai ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya halicce ka daga rauni, sannan kuma ya kyautata halittarka, ya sanya ka ka zamanto a yanayi mafi banƙaye. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya samar da kai a wani zubi, a wani diri wanda yake mafi kyawu. To kai da Allah ya mawa wannan gata, ina kai kuma ina kafirce mawa Allah madaukakin sarki bayan ya gama tanadan maka da duk wani dalili da zai sa ka sakankance akan al'amarinsa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.